Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun tashi azumi 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ta yi daidai da 7 ga watan uku, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce, kawo mana abubuwa da suka wajabta azumi, kuma ka kawo mana abubuwa da suke hana a yi azumi. Ku biyo mu. Al'adan shirin shine duk wanda ta amsa tambayan daidai ko ya amsa tambayan daidai, akwai kyauta wanda za a yi mishi.
Kallon mu a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. To yau mun samu wa'insu bayan Allah da suke zaune ainihin a cikin wannan wata mai albarka, suna ainihin tattaunawa kafin lokacin sallah yayi, a shiga masallaci a yi sallah. To ganin haka ya ce muka ce ya dace mu zauna tare da su domin mu ainihin musu wannan tambaya, ya Allah kila za su sami ainihin amsawa. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ta'ala barakatuh.
Menene sunan malamin?
Sunana Abdulhamid Yakubu.
To Malam Abdulhamid, muna da tambaya ne wanda ya shafi watan Ramadan, wato azumi da ake a cikin watan Ramadan.
Insha Allah.
Sannan kuma idan mutum Allah ya sa ya ci tambayan nan, to akwai kyaututtuka da za a bashi. Na farko muna so ka zayyano mana mutane wanda yake wajibi ne a kansu su yi wannan azumi na wannan wata. Sannan kuma ka zayyano mana kuma wa'yansu guda an sauke musu azumin saboda wa'yansu dalilai da shari'a ta kawo. Na'am.
To, na farko dai Allah ya sa a ce na sani.
Ka ma sani a karamar
Ai to yana yiwa a wasu tambayan da nan da za a iya tambaya kana tare mutum ya santa, kuma ya san da yanayin tambayan ya sa mutum ya rikice kuma ya samu yawwa.
ya rikici ko dan ganin kyamara ko Na san da.
Masha Allah, yakan yiwa haka.
Yawa.
To tambayan ka na farko kace ne?
Mutane guda shida wanda wannan azumi na watan Ramadan ya wajaba a kansu, ba su da wani dalili za su ce ba za mu yi azumi ba.
Na farko dai azumi na farko, musulmi gaba ɗaya ya zama wajibi kan musulmai.
Mun samu ɗaya.
Da mata wajibi na kan su sai azumi.
Su ba musulmi ba ne su?
Musulmai su.
To.
Namiji wajibi ne. Malamai wajibi ne. Sai dai ƙananan yaran da shekarun su bai kai da ya kai ga su yi azumi ba, shi su ne kadai azumi bai zama wajibi
To yanzu a cikin lissafin kamar samu biyu, tunda ai da kace musulmi akwai mata akwai maza a ciki. To kaga sun shiga sahun musulmi da kace. So yara dai mun samu guda biyu. Amma muna so waɗanda ya zama wajibi ne su yi, mu fara don kar mu rikita da lissafin. Mu fara da wanda ya zama wajibi a kansu su yi azumi. Yanzu dai ka ce musulmi ɗaya.
To mata da maza.
To mu je biyu.
Yara, okay, yanzu ka ce mu fara daga
Eh, wanda ya zama wajibi ne a kansu.
To wanda yake da lafiya.
Yawwa, ah, to mu je.
Kuma sai me kuma?
A kar makallahu, tuno ko in kashe kemarar ne, kila kemarar ne.
Kace na samu nawa kace?
Har yanzu fa a biyu muke.
Abi muke?
Eh.
A'a.
A biyu muke. A to ai in aka ce musulmi, a cikin musulmi akwai mata da maza.
To gashi ina zuwa.
So a yaro abi wajaba akan shi ba, wanda ya wajaba gongon.
Da wani Kana ji? Da wanda ya ballaga.
Yawa, kaga yanzu mun samu musulmi balagagge, shikenan, kaga biyu kenan a lissafi.
Masha Allah. Sai malamai.
Ah, malamai su ba ai mutane ne, musulmi ne kuma ai. Musulmi ne, yawa.
Masha Allah.
Ganin kyamara, ganin ki. To yanzu ba mu wanda aka sauke musu, Qur'ani ya kawo su ai, wanda aka sauke musu kada su yi azumi misali. Suna iya rama daga baya ko kuma an sauke musu ma gaba ɗaya.
Na farko wa'inda marasa lafiya, wanda ba su da lafiya. Na biyu, mata masu al'ada. Na uku, yaran da ba su shekarunsu bai kai ga su yi azumi ba. Na huɗu, wa'inda to kamar na farko, wanda ba su da lafiya ba za su iya yin azumi amma za su ciyar.
Eh, dama ka faɗa. Eh, na ka faɗa wannan marasa lafiya.
Sai
Korin nan ka ja wani aya, yawa wance korin nan ka ja aya akai.
To, mu je huɗu saura ɗaya.
Sai me zai ce kuma?
Huɗu saura ɗaya. Za ka ƙarasa mishi ɗayan ne, malam? Eh, ya faɗi huɗu wanda yake an sauƙe musu azumi.
Insha Allah.
Eh, a cikin mata ɗin ma nau'i ɗaya ya faɗa, mai haila. Akwai ɗaya ita kuma ba haila take ba, amma wani abu ne kuma wanda ba za ta yi azumin ba. A ita ce a haila, ba shine al'ada ba? Yawwa.
Tsofaffi ko?
Eh, tsofaffi wanda suke sun tsufa tuku.
Su da yawa.
Yawwa, to amma still dai akwai dai wata matan ita ma dai wanda ke ba haila ba ne, amma dai duk hanyar kusan ɗaya ne. Eh, ba haila bace, amma dai hanyar kusan ɗaya ne dai. Jinin ne yake fita, bari in baka satan ansa. Jinin ne dai yake fita.
To.
Ba kana da mata ba?
A'a, tukuna dai.
Eh, shi yasa, haba, shi yasa bai gano wannan ansa ba, shi da mata ne. Eh, to wanda ta haihu ba tana jini ba?
Ta haihu. Haka ne kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ka gani, ka lissafo.
Haka ne.
To ka gani, alhamdulillah. Ka ga misali wancan akwai mutum musulmi, ko ba haka ba ne? Akwai baligi, ko mai hankali, mahaukaci a baya azumi.
Gaskiya.
Yawwa.
Haka ne.
Ka gani, so duk wani abu ha, to ka gani, ba wai namiji ba, ba wai mace ba.
Haka ne. Mace ba.
To a ba mu guda ɗaya bisa al'adar shirin da yawwa. To masha Allah. To akramakallahu, kamar yadda nace maka ne, kaga rabonka ya rantse.
To, masha Allah.
Gashi gidan talabijin na Salinga ne baka bisa taimako da wasu al'umma suke badawa, me zaka ce?
To, da na farko dai ina godiya.
Na'am.
Kuma Allah ya sa albarka cikin wannan tafiyar naku.
Amin.
Wani ƙungiyar naku. Kuma gidan rediyo, Allah ya sa mata albarka.
Amin. Amin.
Allah ya sa ta ɗaukaka.
Amin, don iyaka na To mun
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da dawowa. Kun bi mu a cikin wannan shiri namu, kun ga yadda muka tattauna ga al'umma. Wannan shiri namu yana faɗakar da mu ne kuma yana tunatar da mu kan abubuwan da muka ɗan manta, ko kuma wasu sun sani su ƙara sani akan abin da suka sani. Tambayan da aka yi shine, amsan shine akwai mutum musulmi, akwai baligi, akwai mai lafiya ba mara lafiya ba, akwai mazauni ba matafiyi ba, akwai kuma mai hankali ba mahaukaci ba. Wa'inda kuma azumi ba su wajaba a kansu ba su ne: akwai ƙaramin yaro, akwai mara hankali, akwai matafiyi, akwai mace mai ciki, akwai kuma mai shayarwa, akwai mara lafiya, akwai mai haila, akwai mai zaman biki, akwai mai jinin biki, akwai mai haila, akwai mai jinin biki. Wa'innan su ne mutanen da azumi ya faɗi a kansu. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shirye-shiryen namu, kuna liking ɗinmu, kuna subscribing ɗinmu, kuna sharing ɗinmu. Mun gode ga masu bibiyan mu a cikin wannan shiri da masu comment ɗinmu da masu ba mu shawarwari. Muna godiya.